Majalisar Ɗinkin Kafiran nan, United Nation, wai Majalisar Ɗinkin Duniya, wallahi da ƙasashen Larabawa musulmai shugabanninta sun haɗa kansu, wallahi da walakancin da ake mana da ba mana ba. Ku tuna ba, cikin wani Majalisar Ɗinkin Duniyan nan ba ƙasa ɗaya ta musulmi ko a Gabar ta Tsakiya wadda aka ba ta kujera ta dindindin wata ke da daman ta hau veto power, babu shi, babu shi. Duk ƙasashen kafirai ne. To in ba dan ƙasashen Laraba shugabannin rubabbu ba ne, kuma sai kuma ta kishiya, sai kuma ta kishiya. United Nation, United Muslim, United Nation, United Muslim. Su sa muku takunkumi, ku sa musu takunkumi. Su yi resolution kuma ku yi resolution ɗinku. Su gani? In suka muku tsiya kuma ku yi boycotting ɗinsu, ba za mu sai da man fetur ɗinmu ba, ba za mu sayar muku ba. Kuma abin da kuka dogara kar ku sayar mana. Wallahi da yanzu walakancin da ake mana da ba mana shi ba kwata kwata ba. Kai, kun ga Isra'ila ɗin nan da take kashe musulmi, wallahi da bata isa ba, wallahi bata isa ba. To amma ƙasashen musulmin sun yadda da United Nation ɗin su ɗauki kuɗin su su kai su taimaka mata da kuɗi, kuma su je can ana zama da su, a wulaƙanta su, a wulaƙanta addinin su, amma sun ƙi, sun ƙi. Ga makami Allah ya baku, kuɗi, ma'adanai, ana buƙatan ku. Wallahi yau Saudi Arabia kawai ta ce ta daina sai da man fetur wa ƙasashen Turawa, wallahi an dinga zanga-zanga ƙasashen Turawa, sai hankali ya tashi, duk tattalin arzikin sai ya karye. Amma ina, Amerika ne za ta zo ta baya ta ce mata ki ƙara mai ko ki rage. Allahu akbar. Ki ƙara ko ki rage wajen haƙowa ko farashi ma, wajen farashi ma, wajen farashi suna ba su shawara kuma su bi. Haba, haba, Allah ya baka makami na yaƙi. Har wasu ‘'yan kafirai tsiraru Isra'ila ko mu ce Yahudawa a tsakiyar cibiyanku, kudu musulmai, gabar musulmai, yamma musulmai, are ko ina ake kewa da Isra'ila, mutane har yanzu su kai miliyan 7 ba. Kafirai suna amfani da su, wakilansu, kai wasu ma kun san ba Yahudawa ba ne, wasu Turawa ne ba, irin tarkacen da aka ɗebo aka kawo su Gabas ta Tsakiya don su wakilci Turawa a sake mulkin mallaka a ƙasashen musulmai. Wallahi waɗansu ko Yahudancin ba sa ci. Wanda aka ɗebo irin Rasha ɗin nan, sai dai ce a tarihi an gaya mana iyayenmu Yahudawa ne, amma mun tashi a Rasha ba ma jin Yahudanci, su aka ja aka cika wurin. Wakilai ne na kafuran duniya aka tara a Gabas ta Tsakiya don a yi mulkin mallaka, ana kare muradunsu. Sai za ana taba Isra'ila, Amerika sai ta haukace, shugabanta ya haukace, kowa ya batun ta shugabannin Amerika zarka ce akwai bambanci, dukkan su aka suke, su Biden ɗin nan, su Trump ɗin nan, su Obama ɗin nan, duk wanda ya hau wakili ne na Isra'ila. Shugaban da yake wurin kuma wakilin su ne. Kai, shugabannin Amerika ma cewa suke ma Isra'ila kasan da Bayahudan da yake Isra'ila da Baturen da yake Amerika duk ɗaya ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Sai sa duk budget ɗin da aka yi wa Amerika sai an yi wa Isra'ila. Budget ake mata a kuɗin Amerika. Ƙasa ɗaya ce, mu ne musulmai ne ba su fahimci wannan matsalar ba. Haka yaƙin da ake Isra'ila, wala da Amerika ake yi, da Ingila ake, duk ƙasashen Turai su ake yaƙin nan. Laraba sun gane haka ko ba su gane ba, oho. Yanzu don tsaban munafurci, yau ɗin nan da nake magana nan yanzu nan, sakatare na ƙasashen waje na Amerika yana Isra'ila, daga nan kuma ya tashi zai zo wajen Sarki Abdallah na Jordan ya roƙe cewa a danna Larabawa kada yaƙin ya yaɗu. Ana ta kashe musulmai, ana ce kar yaƙin ya yaɗu, kuma Abdallah zai ci. Kai cewa ma yake ma, kun san yanzu da Abdallah na Jordan da Abdul Fattah Sisi na Masar, damuwansu wai kada ƴan gudun hijiran musulmi na Falasɗinawa su musu yawa ƙasarsu. Suna toshewa, sai dai a buɗe ɗan kaɗan su ɗan fito, masu neman magani ne ma. Ku duba wai ɗan uwanka musulmi ma yau ya rufe ƙofarsa, can kafiri ya bugo ka, nan musulmi ya rufe ƙofa. Halin da muke ciki kenan yanzu. Halin fa da muke ciki kenan. Wulaƙanci kan wulaƙanci. Saboda ba mu da shugabanni. Babu. Wallahi tallahi wannan makami da Allah ya biyo ƙasashen musulmi da za su yi amfani da shi, wala da mun samu yanci. Wala da mun zama a harar, da mun zama yantattu, amma babu. Sai sun taru sun sa wannan kyallen abun nan nasu shashayin su watsi.
Haka suke. Qimmatul Arabiyya, taron kwaloluwa na Larabawa, iyaka ta kira shashayi a wasai, amma ba sa iya aiwatar da komai, ba sa iya aiwatar da komai. Haka muke cikin wulakanci. Haka suna kallo a gabansu aka gama da Saddam, suna kallo aka gama da Gaddafi, suna kallo, suna kallo aka gama da Gaddafi. Gaddafi ransa ya ɓaci, ya ɓaci, ya ɓaci, ya ce ya fita cikin ƙungiyar ma Larabawan, ya dawo ƙungiyar Afirka saboda tsabacin rai. Ya ce mu yi amfani da fetur ɗin da Allah ya bamu, shi kawai mu ce ba za mu sayar musu ba, da su ka ba mu haƙƙinmu, da su ka ba mu haƙƙinmu, da su san mu ma mutane ne. Amma ina suka ƙi. Gaddafi baƙin ciki ya dame shi, ya ce ya fita da ƙungiyar tasu ta Laraba, ba ta da amfani, karyan farautar Turawa ne. Ya dawo cikin ƙungiyar Afirka, nan ma ya dawo ya samu adawa, waccan karnukan farautar Turawa suka dinga amfani da su, ana yakansa a cikinta. Abin da yake faruwa ke. Saboda haka muna cikin baƙin ciki. Yau da ƙasashen Larabawa da su kafa ƙasashen musulmi kai, su kafa su ma United Nation ɗinsu, suna sa dokoki wancan, su ma suna sa dokoki kishiyarsu. In suka sa takunkumi, su ma su sa takunkumi. Ko ba gane ba ne? In suka shirya yaƙi, su ma su shirya yaƙi. Ko ba haka ba ne? A mai cikin duniya ba ta kan ɗebi sojoji na ƙasashe a kai wata ƙasa ba, to su ma sai su ɗiba, sai a yi ta ta ƙare, mu samu ‘yancinmu. Amma babu ke, muna cikin bauta, muna cikin bauta. Amma da musulmi bayi, sai suna bin Turawa zoi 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 zoi. Ku ɗauki kuɗin ku ku kai can, kuɗin man fetur ɗin ku kai can, gidajen ku gina a can. Amma ga ƙasashen Afirka, ‘yan uwanku musulmi, sai kai shekara guda baka ga wani balarabe, shugaban Laraba ya zo Najeriya ziyara ba, duk yawan da muke da shi babu. Amma bini bini Spain, bini bini Jamus, bini bini America, bini bini Ingila, su kenan sun yi gidaje a can manya manya. Amma ƙasashen musulmai fakirai ba ruwansu. To da haka musulunci zai ci gaba da wannan ɗabi'a ɗin? A'a. Wallahi Allah ya ba mu makami, ya ba mu addini, amma ba mu yi amfani da shi ba. Duk kyauta Allah ya riga ga mana, ya ba mu addini mai kyau, mai tsafta, wanda yake tafiya da zamani, yake tafiya da hankali, da sanin ya kamata, da komai. Amma musulmi sun ƙi aiki ma addini nan. Su shugabannin Larabawa, Allah ya ba su dukiya, ya ba su dukiya, duk abin da ake buƙata a yau a duniya suna da shi, amma ba ruwansu. Sun ƙi su haɗa kai a taimaka ma wannan addini ɗin. A ce maganan da ake yanzu, Falastinawa an kashe kusan 10,000, kusan 10,000. Amerika don munafurci sai ta ce a kai ɗan abinci na taimako, amma kuma ta ƙi a dakatar da yaƙi ɗin. To in kana kashe mutum, in ka kai taimakon wa zai ci? Kamar yaƙin Bosnia ne fa da aka yi fa, aka dinga kashe musulmi, ƙasashen Larabawa sai suna kai bargo, suna kai paracetamol, suna kai Flagyl, suna kai injection da sauran abubuwa. Amma su kai musu makami suka ƙi. Aka yi wulaƙanci a duniya nan da ba taɓa yi wa ɗan adam wulaƙanci kamar yadda aka yi wa musulmin Bosnia ba. A sa mutum ya yi zina da ɗiyarsa, a sa mutum ya taki uwarsa in ya ƙi a harbe shi. Haka suka dinga yi don wulaƙanci. A kama namiji a yi luwaɗi da shi a fili musulmi, haka ka dinga, kowa ya gani lokacin muna Islami na Madina, duk an kama na abubuwa. Amma lokacin ƙasashen Laraba sai dai su aika da bargo. Lokacin sakataren na OIC ma ɗan Nijar ne, ɗan Nijar ne, na tuna waye sunansa ne, sakataren OIC sai ya ce to mu da yanzu mu ba za mu iya kai makami ba, sai dai da mu kai musu barguna, da mu kai musu magunguna na jin kai. Ce to kaji. Lokacin ɗan Nijar ne sakatare na OIC ɗin shi, kuma haka suka yi ɗin. To ina za mu je da irin wannan? A to, dama manzo Allah ya faɗa ai. Yace za a sa muku wahan. Me wahan din? Hubbud duniya wa karahiyatul maut. Son duniya da tsoron mutuwa. To yanzu shine aka sa musulmi. Ga son duniya, ga tsoron mutuwa. Kuma mutuwa nan labudda da ya damu mutu. Wala za mu mutu. Ko ka ki ko ka so sai ka mutu. Ko da bindiga ko ba da bindiga ba, ko da takwabi ko ba takwabi ba, sai ka mutu ne. Dole ne za ka mutu. Dole za ka mutu. Mu da wanda Allah ya ba mu Qur'ani, ya ba mu labarin sa Qur'ani, Yahudawa ne mu ba tsananin tsoron mutuwa. Ko ba kai ba da ba? Yahudawa su ne suka maki tsananin tsoron mutuwa. Me Allah ya ce? Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi. Allah ya ce mutuwan nan da Yahuda kuke tsoron sa kuke gudu sai ya same ku.
Ba kamanta musulmi da tsoron mutuwa ba, amma musulmi suke tsoron mutuwa. To za ka mutu. Mutuwa ma in kai wasa na walakanci. Mawaƙi ma nan dan ana ce me yake faɗa? Me ya ce da walakanci? Gara ka shahada. Dan Kwairo ne ko? A ya ce don ba aibi ne ba. Yana waƙa yana zuga Sardauna ne. Da walakanci gara shahada ga musulmi, kuma haka ne. Gara shahada ga musulmi daga walakanci. A walakanta ka, a walakanta ƴaƴanka, a walakanta ma'aifanka, a walakanta abin nan ɗinka. Kafiri ya maka abin da ya ga dama. To ba gara ka ba da rayuwanka mutu ba, ka mutu cikin izza. In ka rungume shi in ya so kai ma ko kunnensa ka cire kafin ya gama da kai ka masa tabo ne. Amma in ka zauna din ma, in ma baka cire kunnensa ba kashe ka dai. To ba za ka masa illa ba kai ma, in Allah ya taimake ka ku tafi tare, ka kashe shi ya kashe ka. To amma babu, musulmi yau babu. Allah babu. Ga addini mai kyau an bamu, ga makami an bamu, duk mun ki aiki da su, mun ki. Musamman kamar yadda na fara ƙasashen Larabawa nan, duk wata dukiya yau da ake gadara da ita a duniya, wallahi yana nan a Gabar ta Tsakiya, yana nan a ƙasashen musulmi. In ka zo kana neman uranium, je ka Niger, wanda ke nukiliya da shi, gashi muna da shi. In ka je gas, je ka Libya, je ka Algeria, je ka Saudi, duk suna da shi. Fetur duk gashi. To me kuma ya rage? Nan Najeriya in ka zo, ba mu ne majority ba? Wallahi ma'adanan da yake arewacin ƙasar na Allah kaɗai ya san iya ma'adanan da suke ake arewa, in aka ce da haƙo su. Ma'adanai ne muke tafiya a kansu. Duk wani arziki Allah ya ba ƙasashen musulmai, amma ina sun yi banza da shi, sun yi banza da ma'adanan da Allah ya ba su. Wallahi sun zama mabarata, sun zama maroƙa, sun zama ƴan barandan turawa. Sai sa wani lokacin kana sauraron labarai ranka ya dinga ɓaci, ya dinga ɓaci, Allah ya dinga ɓaci. Mutum ga makami a hannunsa an zo an kashe shi, yana kallo ya gagara amfani da shi. Kamar da wannan wai ƴan fashi suka je gidansa. Ya ɗauko bindigan fa, a nan anguwan ne ma fa, ya ɗauko bindigan fa, har suka zo suka ƙwace, yana bari haka. Ya gagara komai da ita. Na ce, ka lusari ko lusari. Ka shiga gidana ina da makami a hannuna, har ka zo in ɗauki makamin miƙa in baka, in koma kuma in zauna, ya ce to kawo kuɗin da ka mallaka ɗauka ba shi ya fita. To ai gara ma ban fito da makamin ban haka ne. Gara kawai ɗauki kuɗin baku, amma ga makami a hannuna. To halin da musulmi suke kenan. Ga makami Allah ya ba su, sun ki aiki da shi. Ga dukiya Allah ya ba su, sun ki aiki da ita.